Da Allah a ce ma malam yayi jan hankali akan mutanen da suke cin iyakar hanya wajen gina gida. An sha wa'azi cewa ba kyau ka ci gidan makocinka ko taka ɗaya ne. To amma malam, sai ka ga mutum in wani ya fara gini ya ɗan saki layi, sai kowa ya dinga ƙarawa, ana cin wannan layin. Na biyu ya ce malam, sai ka ga mutum ya zo ya yi sokawun shi a waje, alhali da zai haƙura ya rage taka biyar shida zai iya yi a cikin gida. Shine ke ce malam a ja hankalin mutane kuma a nuna musu illan wannan abu.
Wala akram kallah mara Umar, rashin doka ne, rashin a tabbaka doka kan mutane mu ne.
Na'am.
Akwai huku ina da son zuciya. Shi sa Allah ya kawo ta ka'ida cikin Qur'ani.
Na'am.
Ai mai son zuciya ba zai samu aljanna ba.
Allahu akbar.
Ya ce wa amma man khafa maqamu rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Jumla fa.
Na'am.
Wa naha nafsa Ana fa inna jannata huwa
anil hawa. hiya ma'awa, ƙwarai tabbas.
Shi aljannan ne za a samu sa, amma ba da son zuciya. Mai son zuciya yana da wahala.
Sai wanda ya hana
shi wanda ya hada ransa da ƙarfin siya.
Allahu akbar.
Sannan aljanna nasa ne. Sai son zuciya bai sa ba abin da mutum ba zai yi ba. Yanzu ka gan cici yanzu saboda isa nan ma sai a gan cici an mutum na so ya gina, sai doko yashi zai zuba rabin cici cinye shi.
Ƙwarai.
Yadda mota zai wuce ba tashi hankali ne. Wai shi na gyara gida. Kuma titin nan shi ci rabinsa. Ko kuwa in dai na ga mutum da ya rena shi, shi ci filinsa. Shi kuma haɗarin fili tashin kiyama ba saman ba har kasansa za a ninka a daura ma. Aka ji sai tabbata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ci fili ko da ɗani da ne za a ɗauko shi a saman har zuwa kasa a daura ma mutum. Sai mutum kare gan ya ci nasara ka cuce makocinka ko ka cuce wanda ka fi karfinsa, ko ka gani mutum ba kawai ne ka ƙwace filinsa na iyaye, ka sai da ka yi takarda ka kwata, wala ka jira Allah. Fili na da shanin wahala cika addinin musulunci.
Subhanallah.
Sakakacin fili mutane ba kyau.
Na'am.
Allah ya mana ga makatar.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka muku da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.